Ƙwarya-ƙwaryen shan ruwa da Da'amul Muwasif suka shirya ƙarƙashin jagorancin Noah Idris, wanda ɗan gwagwarmayan nan mai kishin al'umma Ambassador Aliyu Lawal Saulawa, inda ya jagoranci masu watsa labaran wannan kamfani domin su zo su dangwali daɗin shan ruwan nan, kai har da Jaiz TV mun halatta.
Kuma bayan aikin Ramadan da ake yi na ƙarƙashin na gwamnatin jihar Kano ciyarwa, insha Allahu wannan wuri zai ci gaba da existing, kuma za a faɗaɗa shi ya kasance a duk tsare-tsaren da zai taho da su bayan aikin hajji, a zo a ga cewar ko wani abinci ne na taron 'yan siyasa, in ya kai mutum 100,000, faɗaɗa shi da za ya yi zai ɗauki capacity ɗin da duk insha Allahu za a yi, tunda lokaci ne na siyasa yanzu, lokaci ne na campaign. To ko matuƙar cikin yadda Allah aka san da wannan kitchen ɗin ta hanyar yaɗa labaranku da sauran abokan aikinmu, to in Allah za mu samu aiki. Kuma samun aikin mu a nan shine taimakon ita kanta gwamnatin wurin kuɗin shiga kan ga matasa da aka ɗauka aiki a nan wuraren. Bayan nan masu shinkafa ana masu ciniki, masu gas ana masu ciniki, masu kai duk wani abu da shafi abun duniya wanda za a kai ciki a rayuwa, za ka ga ana amfana da shi a wannan kicin ɗin. Makasudin da ya sa kenan ya ce to a kira ku a sha ruwa da ku, kuma in ne muku bayani, shi ba zai muku bayani, ya ɗan kewaya da ku bayan irin abin da kuke posting namu wanda nake tura muku, za ku gani da kanku, domin ya kasance wannan abun ba sai na tura muku wani content ba. Cikin hoton da kuke da shi, ku riƙa creating content akan kitchen ɗin nan, domin lokacin siyasan nan, in Allah ya taimake mu, ko jam'iyya biyu muka samu, musamman ta gwamnatin nan wadda dama gwamnatin tashi ce, da wata ta adawa wadda za ta zo, to ba ƙaramin alkhairi za mu samu ba a nan. Ba ma a buɗe restaurant, a yi abincin su zo su a kai masu inda suke so na mutum 100, mutum 1000. Yau da 'yan kwamitin gwamnati suka zo duba sun faɗa, sun ce su yanzu an kwantar masa da hankali. Da sai su je can an ba da buhu biyu a dafa an gudu. Yanzu ka ce su wannan duk ba shi ba ne, wuri ɗaya ne yanzu iya abin da suke duba, yawan abinci da kuma quality, kuma sun aminta da wannan wurin. So ku aikin ku kenan. Dan Allah, na ɗauki bidiyon zan tura Muhammad, kuma shi ma na yanda ya kewaya da su da bayanansu za ku daddatsa, sun yadda ya haɗa za ku ci gaba. To da Allah wannan content ɗin shi ne wanda muke so har aikin hajji ya zo za mu ci gaba da damalmala shi a cikin al'umma. Da fatan Allah ya ɗaukaka wannan kamfani, Allah kuma shi da ya bashi wannan arziki da ƙarfin gwiwa da son jama'a, Allah ya yaukaka masa. Iyayen shi da suka ɗora shi akan wannan ƙadami yau har ya wuce yanda su suka yi, Allah ya ji kansu da gafara. Zuri'ar shi da za su zo, Ubangiji Allah ya su kuma su yi fiye da shi.
To muna muku barka da warhaka, ko sannunku da shan ruwa. To alhamdulillah, kullum dai muna ga abun kyau, ko kullum muna ga abun ci gaba. Wannan abun da muke a gwamna, mai girma gwamna da ya zo, wannan sadakar da yake yi abu ne mai kyau, kuma abu ne kullum za ka samu ana shiga, ana samun dama wajejen aiki, wajejen su mutanen za su zo su yi aiki. Abu ne ƙarami wa gaskiya, abu ne babba. Don haka muna godewa da gwamna, mai girma gwamna, muna mai barka da warhaka, alhamdulillah. Kuma ba abin da ya fi wannan a zo a samu guri tsafta, guri abinci mai kyau da isasshe, da ka san abin nan shi abinci ya son tsafta, in ba tsafta babu abinci gaskiya. Na kuma alhamdulillah, duk wanda ya zo ya ga guri zai ce guri yayi. Kuma muna godiya da Allah. Wannan in muka tashi ba ni kaɗai ne wa, alhamdulillah, da masu muna da mutane na masu taya mu, masu ba mu shawara, masu wannan duk. Gaskiya aka ce hannu ɗaya bai tafi, haka ne. Kuma da na shigo Kano, gaskiya na shigo na gida na zo, na gida na zo. Ko na haka muke so mu haɗa kai domin wannan abun ya zama abu a samu, ana samun aiki, mu mu amfano, na gida masu amfano. To in ana aiki za a samu yara su yi aiki, mutane su yi aiki, kaga wata batala ma za ta samu sauƙi. Na'am, insha Allah. To ina godiya da ku, marafa da wannan wata.
Ya fi girma, ya fi girma, kuma ya sa sakayyar shi aljanna ce ƙarshe insha Allah. Muna maka godiya.